Wanda yake na farillar ainihi, wanda dole ne akan kowa, wani ba zai yi ya ɗauke ma wani ba, sai kowa ya tashi yayi. Shine duk wani ilimi da yake da alaka da farillar ka ta ainihi. Farillan ainihinka kuma na farko da shine tauhidi, ilimin da zai sanar da kai ubangijin da ya halicce ka, kama san wai wane ne ya halicce ka, kuma me yasa ya halicce ka. Wannan ilimin shi ake cewa ilimin tauhidi. Ka san yadda za ka kaɗaita ubangijin da ya samar da kai daga babu. Wannan dole ne. In duk mutanen duniya kowa ya tashi ya san tauhidi, kai ɗaya baka sani ba, sanin su bai ɗauke maka naka ba. Dole ka san Allahn da ya halicce ka, me yasa kuma ya halicce ka. A cikin ilimin tauhidi ne za ka san kai ɗin nan waye kai, daga ina kake kuma ina ka nufa. A cikin karatun tauhidi za ka san wannan. Wane ne jakadan da aka turo maka? A cikin ilimin tauhidi ne za ka karanta mabahis na abin da ake cewa alghaibiyat. Ka san Allah da kansa, ka san mala'ikun Allah, ka san manzannin Allah, ka san ranar lahira, ka san mecece ake nufi da wuta, me ake nufi da aljanna, ka san me ake nufi da kaddara. Duk a cikin mabahis na ilimin tauhidi ne zaka san wannan. Wayannan duka farillanka ne na ainihi, dole ka san su. Idan ka mutu kana mai jahiltar waɗannan, ka shiga akunka. A cikin ilimin tauhidi ne zaka ma karanta wai shi kansa musuluncin ma, me ake nufi da musulunci, ma huwal islam, ma huwal iman, ma huwal ihsan. Wannan su ne rank na addini, matakan addini. A cikin ilimin tauhidi ne duk zaka san wannan. Sannan shi musuluncin nan menene shika-shikansa da aka gina shi a kansu? Sannan imanin nan menene shika-shikansa? Duk a cikin ilimin tauhidi za ka yi wannan. Sannan a cikin ilimin tauhidin ne za ka san wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka wannan shine farillar ka ta ainihi. Shi yasa mai ahalari ya ce awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imani. Menene tashihul iman? Inganta imani. Kaga jumla ɗaya mai ahalari yayi, amma wannan jumla ɗayan an rubuta manya-manyan mujalladai a kanta, an rubuta volumes akan wannan jumla guda ɗaya. Kaifa tusahhihu imanak, ya za a yi imaninka ya gyaru, ya za a yi ka inganta imaninka? Ba yadda za a yi imaninka ya inganta sai ta hanyar karatun tauhidi. To wannan farillar ka ta ainihi na farko kenan. Shin yanzu kowanmu sai ya tambayi kansa, tsakaninka da Allah yanzu kai farillar da Allah ya ɗora maka ta tauhidi ka santa? Ka sauke wannan wajibin? Idan ka sauke to sai ka gode wa Allah. Idan kuma ka san tsakin da tsakuwa, ka fahimci cewa garin da garari, to sai kai wa kanka hisabi tun yanzu, sai ka yi abin da ya kamata. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kuma balil insanu ala nafsihi basira. Kowa alkali ne akan kansa, kowa alkali ne. Yanzu kai da za a ce shiga nan za a yi maka interview akan abin da ya shafi tauhidi, amma ba za a shiga da kai waɗansu mabahis waɗanda ba na wajibi ba. Iya wajiban su ne kawai za a tambaye ka. Kaga dai a ce maka nawa ne shika-shikan musulunci, wannan wajibinka ne. Kar kai wata wata ka ce biyar ne, me da me ka irgo su. Nawa ne rukunnan imani, ka ce kaza ne, guda shida ne, ka irgo su. Me ake nufi da musuluncin aka ce al-islam? Ka faɗi ma da yaranka, kar ka sha wahala ka ce sai ka yi larabci. Da yaranka aka ce musulunci me ake nufi? Wannan al-istislamu lillahi bit tauhid wal inqiyadu lahu bit ta'a wal khulusu min ash-shirk. Kawo shi da Hausa kawai kai bayani me ake nufi. Imani ɗin nan i'tiqadun bil janan wa nutqun bil lisan wa amalun bil jawarih yazidu bi ziyadati al a'mali as-salihah wa yanqusu bi naqsiha. Kawo da Hausa ba sai kai larabcin ba ko da turanci. Ka shirya yanzu aka ce shiga nan ai maka wannan interview zaka iya. In ka so sa kai ka ce kai sai dai a dan duba dai, to ya nuna kenan ko baka fa sauke fa farillar ka ba kenan. To akwai ƙalubale, akwai aiki. To wajibinka ne ka tashi ka koyi karatun tauhidi, wanda ta hanyarsa ne zaka san Allah.
Da yawa zaka ga suna kiran tauhidi a baki, amma wallahi ba su san shi ba, ba su san me ake nufi da tauhidin ba. Su dai kawai sun iya kiransa a baki. To ba wai kiransa a baki ko kuma ya zama wani abu ne da kake kuri da shi ba, a ya zama abu ne da ka san shi, ka je gaban malami ya koya maka. Shin kai kana ma da malamin tauhidi? Inda za a tambaye ka a ce a wurin wa ka koyi tauhidi, wa za ka kira sunansa? Wane ne ya zaunar da kai ya karantar da kai mabahis na tauhidi? In aka tambaye ka ma meye ma'anar tauhidin, kun san na taɓa yi ma wani tambaya, na ce masa wai yanzu aka ce tauhidi, da Allah meye definition ɗin tauhidi? Ta'arifin kawai ita kalmar tauhidin a wajen malaman tauhidi, in aka ce tauhidi me ake nufi? Ko ka san da yawa na matasa mu, ni ba wai magana wasu can nake ni ba, mu da'iran mu ta Ahlus sunna da muke ƙoƙarin mu bauta wa Allah ala basira, da muke ƙoƙarin mu yi addinin kamar yadda manzon Allah ya koyar da shi, ni a da'iran mu fa nake magana. Wallahi na tambayi wani, nace da shi wanda Allah ya yi min ta'arifin tauhidi, ya dinga kama kame, ya ce a ya daɗe ne rabansa da abun, shi yasa sai ya duba. Yanzu tauhidi ne saboda daɗewa zaka manta da ta'arifin tauhidin ba kawai, wai sai ya duba. Da Hausa fa, da Hausa. Menene ta'arifin da malamai suka yi wa tauhidi da suka ce huwa ifradullahi ta'ala bil ibada? Shine fa kawai ma'anar tauhidi, ifradullahi ta'ala bil ibada. Duk abin da ake zuwa da shi ɗin nan kawai sharhi ne. Wa huwa dinur rusul allazi arsalahumullahu bi min ladun nuhin alayhi salam ila Muhammadin sallallahu alaihi. Wannan duk sharhi ne da karin bayani. Amma wannan jumlar ta farko shine definition ɗin, ifradullahi ta'ala bil ibada. Ma'anar tauhidi yadda za ka kaɗaita Allah da bauta, ka samu makama, ka san yadda ake kaɗaita Allah, shine ma'anar tauhidi. To ƴan uwa da yawa da yawa ba mu san tauhidi ba, dan ba zuwa muka yi makaranta, domin fa a laccoci da sauraron wa'azuzzuka ko kallo a TV ko bin social media ba za fa ka san tauhidi da wannan ba. Kana son ka san tauhidi, tashi ka je makaranta ka nemi ilimi, tashi ka je wajen malamai su koya.